بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. Bayan haka ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya nufi haɗuwanmu a wannan safiya mai albarka ta Lahadi 25 ga watan Rabiul Akhir, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda shine daidai da 20 ga watan 11 shekara ta 2022 miladiya, a wannan masallaci mai albarka na Masjidus Sahaba da yake a wannan gari na Maradi a jamhuriyar Nijar. Mun haɗu ba don komai ba sai don tattaunawa akan al'amura waɗanda suke sun shafi addininmu da rayuwarmu baki ɗaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya mun gaman katar da faɗin abin da yake daidai, ya sa mu amfana baki ɗaya, ya sa mu yi tarayya a cikin lada baki ɗaya. Kasancewar an bani maudu'i mai faɗin gaske, ma'ana a yi magana ko a tattauna akan abin da yake ya shafi tarbiyya. Wanda an yi magana akan tarbiyya to ana magana ne akan ɗan adam tun daga samuwarsa har zuwa ga barinsa duniya, bisa bambance-bambancen matakan da yaka iya bi a cikin rayuwar nan tasa baki ɗaya, tun daga bai san waye shi ba har ya fara sanin kansa, tun daga ƙuruciya har zuwa samartaka, har zuwa girma, har zuwa dattijantaka. Dukka waɗannan matakai da ɗan adam yaka iya bi a cikin rayuwarsa gwargwadon tsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na rayuwa da zai ɗauka a gidan duniya, akwai wasu yanayi da ya kamata a ce mutum ya bi ko an biyar da shi su domin ya samu ingantacciyar tarbiyyar da za ta bashi daddaɗar rayuwa da ake fatan za ta haifar mishi ko za ta bashi sakamakon samun kyakkyawan makoma. Magana akan tarbiyya magana ne mai faɗin gaske. Zama irin wannan zai yi wahalar gaske a iya tattaro abubuwan da ake buƙata a tattauna akan tarbiyya ɗin. Kuma duba da ranar Juma'a da ta gabata an tattaunawa, duk da yake ba a nan ba ne, kuma la'alla wasu ma ba su saurara ba, amma muna sa ran da yawa sun saurara tunda abu ne da aka yi shi a gidan rediyo tare da 'yan uwa malamai na wannan gari mai albarka, Allah ya saka musu da alkhairi, su malama Bilkisu da malama Mari da sauran maluma. An yi magana akan abin da ya shafi tarbiyya ɗin. To sai na ga yanzu a wannan zama ɗin bari mu ɗan kalli wani ɓangare na daban, ba irin wancan ɓangaren da muka kalla ba, ta iya yiwuwa mu samu wata fa'ida ɗin a cikin haka. ‘Ya'ya da muhimmancinsu abu ne wanda yake sananne, domin yana daga cikin abubuwa da ɗan adam yake kwaɗaituwa da su a cikin rayuwarsa shine ya zamanto ya samu ‘ya'ya. Yana daga cikin manyan buruka da ɗan adam yake so ya ga ya cimma shine Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da zuriya tayyiba a matsayinsa na musulmi mai cikakken hankali. Domin ‘ya'ya farin ciki ne, ‘ya'ya fitilu ne na gidaddaji, ‘ya'ya sanyi ne na zukata, ‘ya'ya abun farantawa ne ga ma'abocinsu idan ya kalle su. Zuciya tana zamantowa cikin ƙunci da damuwa yayin da ta gane cewa ko Allah ya jarabce ta da cewa ba ta da ‘ya'ya. ‘Ya'ya su ne fure a yau, abin girba a gobe, manufa da buri na dukkanin wani ɗan adam da yake fatan su girma su zamanto mishi wata katanga da kariya a cikin rayuwarsa.
In aka ce za a yi bayani akan yaya ɗan adam yake ɗaukan ɗa, to ina ga za mu iya gudanar da wannan zaman gabaki ɗaya akan hakan. Wannan ce ta sa ya kamata mu tsaya mu kallon tsai, mu bibiyi abin da yake na addini da shari'a da nusus da suka tabbata, mu kalli menene rayuwa ta yau da gobe, sai mu gane cewa ‘ya'ya suna zamantowa ni'ima ga wasunmu, wanda wannan shine asali kuma shi ake buƙata, sannan suna zamantowa jarabawa ga waɗansu, wanda wannan shine abin da ba a buƙata ɗin kuma ake neman tsari da shi. Da haka bari mu kalli waɗannan ma'aunai guda biyu, mu ga yaushe ne ‘ya'ya suke zamantowa da mutum ni'ima, su zamanto mishi sanyin idaniya, su zamanto mishi abin alfahari, abin jin daɗi, abin da zai riƙa sanyaya mishi zuciyar shi. Yaushe ne kuma ‘ya'ya suke zamanto wa ɗan adam fitina, su zamanto mishi jarabawa, bal ma wasu har su ja shi zuwa ga kai shi hanyar da ba a fata da za ta gadon mai da mummunan makoma. Wannan shine abin da za mu ɗan tattauna a kan shi a wannan zama insha Allahu ta'ala. Gabar magana ta farko da zan fara magana a kanta shine Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci ɗan adam ya san cewa ya sanya mishi soyayya ta ‘ya'ya a cikin zuciya. Ya sanya mishi cewa lallai ɗan adam cikarsa da kamalarsa to zai ji yana kwaɗaituwa zuwa ga cewa ya ga ya samu ‘ya'ya. Shi sa sai addini ya kira ko ya sanya wasu hanyoyi da ɗan adam zai bi ko wasu umarni da ya ba ma wa ɗan adam na cewa ga yanda ya kamata ya kula ya zamanto hanyar samun 'ya'yan da kuma hanyar kulawa da su. Abu na farko da zai nuna mana haka shine yadda Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta aure, sannan kuma ya hana zama ɗin babu aure, saboda ta hanyar aure ɗin ne kaɗai za a samu kyakkyawar zuriya wadda take tsarkakakkiya da Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da ita. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa da manzansa wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Allah yana gaya wa annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa kafin kai mun aiko annabawa kuma sannan mun sanya da cewa suna da mataye kuma suna da zurriya wadda take farawa daga 'ya'ya sannan jikoki sannan 'ya'yan jikoki. To ashe kenan ta hanyar mata ɗin ne sannan ake kaiwa zuwa ga samun ƴaƴaye. Shi sa addinin sai ya kwaɗaitar da a yi aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa taron matasa, ya ma'shar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Duk wanda Allah ya hore mishi ya samu damar da zai yi aure to ya aure, domin ita ce hanyar da za ta kai ka zuwa ga samun kyakkyawar zuriya. Sannan a cikin wani hadisi wanda Anas bin Malik radiyallahu anhu ya rawaito yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wallahi, yayi rantsuwa da Allah cewa ya fi mu tsoron Allah, ya fi mu kiyaye dokokin Allah, amma yana yin azumi kuma yana shan ruwa. Ma'ana zai yi azumi a wasu kwanukan kuma wasu kwanukan zai buɗe baki ya ci abinci. Sannan ya ce ina yin sallah kuma ina kwanciya in huta, sannan kuma ina auren mata. Sai ce famar raghiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya kyamaci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yin aure, ya kyamaci ya ga cewa ya yi aure ya hayyafi zuriya, to annabi ya ce baya tare da shi. Ashe kenan tun farko addini ya ba da dama kuma ya kwaɗaitar da cewa lallai a yi aure domin a samu zuriya. Abu na biyu da zai ƙara nuna mana muhimmancin da addini ya ba ma wannan ɓangare shine samarwa waɗannan ‘ya'ya uwa ta ƙwarai wadda za ta kasance ta tarbiyyance su akan turba ingantacciya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibat. Ta hanyar iyaye mata ɗinnan ko mata yanda za a aura a matsayin matan aure, ta hanyar su ne za a samu ‘ya'ya, za a samu jikoki. To da aka san da haka ɗin shine sai manzo Allah ya ce tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyamah. Ku auri mataye waɗanda suke masu nuna soyayya gare ku, mace wadda take mai nuna soyayya ga mijinta sannan kuma mai hayayyafa. Domin me? Manzo Allah ya ce zai yi alfahari da mu da yawan mu ranar gobe kiyama.
Kuma a cikin wani hadisin da ya ja hankalin maza zuwa ga nau'i'ika na mata da suka iya aure, ya ce za a iya auren mace saboda kyanta, saboda gatanta, ma'ana nasabar da ta fito da shi, saboda dukiyarta, saboda addininta. Sai ya ce a auri ma'abociyar addini, saboda wannan ne kasuwancin da aka kulla, abinda mutum ya ɗauko da hannunsa zai zamanto ya yi riba, domin zai zauna da ita lafiya kuma za ta tarbiyyantar mishi da 'ya'yan shi lafiya. Salihan bayi tun daga kan annabawan Allah har zuwa ga kan nagartattun mutane da suke addini ya buga misali da su tun daga kan Alkur'ani har zuwa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cike suke da nuna mana misali ne yadda nagartattun bayi har kullun suke addu'a cewa Allah madaukakin sarki ya azurta su da zuriya tayyiba. Ibrahim alaihi salam ya ce rabbi habli minas salihin fabashsharnahu bi ghulamin halim. Ya roki Allah madaukakin sarki lokacin da ya samu jinkiri na haihuwa cewa Allah madaukakin sarki ya azurta shi daga salihai. Bai ce kowane irin ɗa ba, bai ce Allah kawai ba ni ɗa ba, a'a, ya Allah ka bani nagartattun ‘ya'ya, Allah ka bani daga cikin nagartattun mutane. Sannan Zakariya alaihi salam, Allah madaukakin sarki ya ce hunalika da'a Zakariya rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Ya roki Allah madaukakin sarki ya Allah ya azurta shi da zuriya wadda take tayyiba, zuriya shiryayya nagartacciya. Wannan sunnar da annabawa suka fara ita ce salihan bayi da suka biyo bayan su suka dora a kanta. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Duk wani nagartaccen bawa ya kamata ya kasance ya siffanta da wannan sifa. Abu na gaba wanda zai kasance ya ƙara fito mana da muhimmancin da addini ya ba ma wa 'ya'ya ta hanyar samuwarsu da kuma kula da su, shine addini ya kwaɗaitar da ai farin ciki idan an haife su, sannan kuma kada a yi fushi, kada a yi mummunar kalma idan an samu ‘ya'yan nan ko kuma idan ba a same su ba. In an same su watakila ta iya yiwuwa in ba a samu abin da ake kwaɗayin a daidai wannan gabar a samu ba, ko kuma idan Allah ya sa baka samu ba, to kada ka furta kalma wadda take mummuna, ko kuma a'a a daidai gabar da baka samu din ba, a daidai gabar da ka samu kai kuma kana da wani ra'ayi na daban na kai ba a wannan gabar ka shirya ba, to kar ka furta mummunar kalma. Wannan duk yana daga cikin dalilai da za mu gane cewa addini ta kowane fanni wannan matsalar ya bata muhimmanci. Allah Maɗaukakin sarki ya yi hani da a kashe ‘ya'ya ɗin idan ya azurta mu da su. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuqukum wa narzuquhum wa iyyakum. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa in Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ku da ‘ya'ya, to kada ku zamanto silar salwantar da su saboda kuna jin tsoron wani yanayi na talauci. Allah ya ce shi ne wanda zai azurta ku ya azurta su. A wani gurin ya ce ya azurta ku sannan ya azurta su. Duka ɓangarorin guda biyu, a nan an ƙaddamar da iyaye, a can an ƙaddamar da ‘ya'ya, saboda ka gane cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya arzikin kowa a tare da shi. Wani ba zai toshe ma wani kafar samun arzikin shi ba. Zuwan ‘ya'ya ba zai togace iyaye zuwa ga riskar arzikin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara musu ba, kamar yadda rashin zuwansu kuma ba zai bayi zuwa ga su samu wani arziki na musamman da suke ganin za su samu ba, saboda suna ganin yanzu ba su da nauyin 'ya'ya. Sannan addini ya hana da a yi camfi ko a kyamaci wani jinsi akan wani jinsi, musamman irin wannan asar, ma'ana ɓirɓishi da raguwa na jahiliya na kyamatar 'ya'ya mata da haihuwarsu. Sun kasance idan an haifawa namiji mace a cikin gidansa sai ya shiga tashin hankali, yana ganin shi an jarabce shi da abin kunya. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Saboda tsabar takaici da damuwa da ganin shi an kawo mishi abin aibu a gida, kunyar ma haɗuwa yake yi da mutane. Kai ni wannan abin da yanzu aka haifa min, shin in riƙe shi ne cikin kaskanci da kyama, ko kuma kawai in je in tona ƙasa in turbuɗa ta in binne ta in zauna lafiya in rabu da abin kunya? Wannan asar ɗin da musulunci ya zo ya yaƙe su, ya yi hani da a yi su, to sai suka bar mana wani ɓurɓushi ƙalilan.
Ba a cewa za a kashe, domin an san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta, shari'a ta haramta. Annabi ya ce inna Allah harrama alaikum uquqal ummahat wa wa'dal banat. Shari'a ta haramta a bujire ma wa iyaye mata, a ƙi musu biyayya, sannan kuma ta haramta a binne ƴaƴaye mata da ransu irin yadda ake a jahiliya. Mun yadda da wannan. To amma sai aka bar wa al'umma wani burbushi kalilan na waɗansu da suke ganin cewa an haifa musu ‘ya'ya mata, ko wata ta riƙa jin idan ‘ya'yanta mata ne zalla kamar tana da wata tawaya ko wani naƙasu, ko ita koma baya, ko mai jin ita tana da ‘ya'ya maza ta riƙa ganin cewa ita wata ta musamman ce. Al'amarin ba haka yake ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya kowanne da falalarsa da ni'imarsa da ya azurta shi da shi, kuma gwargwadon yadda Allah zai baki ‘ya'ya shiryayyu nagartattu, gwargwadon yadda ni'imarsu za ta zamanto cikakkiya a gurinki. Wannan kaɗan kenan daga cikin dalilai da suke nuna mana muhimmancin da addinin musulunci ya ba ma wa 'ya'ya ta ɓangaren samuwarsu da kuma ɓangaren kula da su. To amma fa mu sani, kamar yadda na faɗa tun farko, akwai waɗanda 'ya'ya suke zamantowa fitina ne a gare su, domin maganar Allah Maɗaukakin sarki ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Sannan a wani gurin ya kuma cewa inna ma amwalukum wa auladukum fitna, sanu dai tabbas dukiyoyinku da ƴaƴayenku fitina ne a gare ku. Sannan a ɗaya hannun kuma sai ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Sannan ya kuma cewa wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun. Waɗannan ayoyin na daga baya sun nuna akwai waɗanda ƴaƴan suke zamanto musu ne nagartattu, su aikata kyakkyawa a rayuwarsu, in sun tafi ‘ya'yansu ne alhaqna bihim zurriyatahum, ‘ya'yan sai su bi bayansu da raya abin da iyayen suka rayu akan shi na alkhairi, kuma su ma su ci gaba da wannan alkhairi. Kun ga ‘ya'yan sun zamanto ni'ima. Waɗancan kuma da aka ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna, lallai akwai waɗanda tsakaninsu da ‘ya'yansu to fitina ce da jarrabawa mai girman gaske tun a gidan duniya, ballantana kuma a je lahira, saboda tsabar adawa da yanda ake ganin an cuci juna, a wayi gari ana cewa ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini fa bi'sal qarin. Saboda me? Kowa ya barranta da kowa, an zamo abokan gaba na haƙiƙa, saboda yanda ba a sauke hakkokin juna yanda ya kamata ba, sai hakan ya haifar da halaka da taɓewa. To yaya ne wancan yake faruwa, yaya ne wannan yake faruwa? Ta yaya ne ‘ya'ya za su zamanto wa ɗan adam ni'ima? Mu fara da wannan ɓangaren. Yaushe ne, a wani bigire ne ‘ya'ya suke zamantowa cikakkiyar ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki yake azurta bayi da shi? Na farko, mu gane cewa ‘ya'ya idan suka zamanto maka ƙawa da ado na rayuwar duniya, to an baka ni'ima. Domin samuwarsu ɗin tun a karan fari, ‘ya'ya farin ciki suke kawowa, daɗin abin kallo suke zamowa, sanyin zuciya suke zamantowa iyayensu. Kuma soyayyarsu da take a cikin zuciya wani abu ne girkakke samamme a cikin ɗabi'ar ɗan adam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Allah ya sanya dukiya da ‘ya'ya su zamanto ado da ƙawa na rayuwar duniya a gurin ɗan adam. Sannan ya kuma cewa zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantara. Allah ya sanya soyayyar ‘ya'ya a cikin zukatan iyayensu saboda yanda me suke zamantowa kwanciyar hankali a gare su. A nan sai malamai suke cewa Allah ya sanya dukiya da ‘ya'ya su zamanto ado da ƙawa na rayuwar duniya, ta yanda a cikin dukiya akwai kyau, akwai ado, sannan akwai amfani. Sannan kuma a cikin ‘ya'ya akwai ƙarfi da samun kariya. Wanda Allah ya haɗa ma wa guda biyun sai ya ji cewa ya samu wata katanga ta musamman a cikin rayuwarsa. Mu gane hakan bisa misali, wanda duk bayi da ‘ya'ya a matsayinsa na ɗan adam gani yake yi barazana za ta iya riskar shi a koyaushe. Wannan barazanar Allah zai iya ɗoro mishi wani ciwo ko lalura, sai ya riƙa ji a zuciyar shi ba kowa ba ne ba zai ɗauki wahala ta. Yanzu inda ina da ‘ya'ya, idan na kwanta jinya ‘ya'yana za su kwantar, za su tayar. Su riƙa jin tsoron shekaru na tsufa da rauni su riske su, saboda suna ganin babu waɗanda za su tsaya a kansu su wahalta musu.
Ashe samuwar waɗannan abubuwa guda biyu su ne cikar ƙawa da Allah Maɗaukakin Sarki zai ba ma wa ɗan adam da ƙarfi da zai bashi da zai zamanto ya kare shi daga wasu abubuwa da yaka iya ganin ƙalubale ne gare shi a cikin rayuwa. ‘Ya'ya kyautayi ne da kyauta da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi wa bayinsa. Allah cewa ya lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasa wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatarwa da kansa mulkin sammai da ƙasai. Ya tabbatarwa da kansa cewa shi ne wanda yake kyauta ta ‘ya'ya ga wanda ya so. Da ya tashi, assalam. Allah ku duba nan. Da Allah wanda suke sa recording su yi haƙuri su riƙa sawa a yanayi na rashin sauti ɗin nan. A ɗauke ta malama. Da haka, ya salam. ‘Ya'ya mu gane cewa kyauta ne daga Allah Maɗaukakin Sarki zuwa ga bayinsa. Allah da kyautayin da yake yi mawa bayinsa na ‘ya'ya ya kasa mutane kaso huɗu. Kaso na farko shine wanda za a ba ma wa ‘ya'ya mata zalla. Kaso na biyu shine wanda za a ba ma wa ‘ya'ya maza zalla. Kaso na uku su ne wanda za a haɗa mishi tsakanin ‘ya'ya mata da ‘ya'ya maza. Kaso na huɗu su ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ma ba zai ba su kowanne ɗin daga ciki ba, sai ya bar su haka bakararai ba tare da ya azurta su da zuriya ba. Duka da wannan kashi na farko da kashi na biyu da kashi na uku da kashi na huɗu babu wanda yake da iko akan abin da Allah zai bashi. Kyauta ce daga Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka in Allah ya maka kyauta, me yayi maka? Ni'ima yayi maka, falala ya baka, kuma arziki ne yayi maka. Da haka mu gane cewa yana daga cikin dalilai da suke nuna cewa lallai ‘ya'ya ni'ima ne a gurin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da shi, shine cikar kyautayi ne daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki ga zuwa ga bayinsa ko zuwa ga wanda ya azurta da wannan kyautayi ɗin. ‘Ya'ya suna zamantowa ni'ima saboda a cikin tarbiyyantarsu da kula da su da ɗaukan ragamarsu da sauke nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora maka akwai lada mai tarin yawa. Domin da Allah ya azurta ka da ‘ya'yan nan, ka ci da su, ka sha da su, ka tufatar da su, kai ne karatunsu, kai ne maganinsu, duk abin da ya shafi rayuwarsu kai ne. Ai ba haka nan ba ne ba, akwai ladan da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar maka a cikin wannan babban aiki da ya baka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin hadisi ingantacce cewa idan mutum ya ciyar da iyalinsa wata nafaka, ma'ana wata ciyarwa da zai yi musu, wani kyautayi da zai musu, wani sauke hakki da zai yi musu, yana mai neman lada a gurin Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan aikin da ya yi, to zai kasance sadaka ne a gare shi. Allah ya azurta shi da 'ya'ya, to sai ya kasance Allah ya ba shi wata ni'ima ne ta musamman ta yanda aka sanya cewa su yi mishi biyayya ɗin nan hanya ce ta samun aljannarsu. Allah ya sanya su yi mai biyayya hanya ce ta samun aljanna. Da haka duk wani ɗa na ƙwarai, ɗa nagartacce zai shagaltu da yi ma wa iyayensa biyayya da kyautayi a gare su. Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. An sha wahalar, an reni cikin, an haife shi, an kula da shi, an tarbiyance shi. In ya girma me zai ce? Hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah. Babban burinsa da manufarsa a matsayinsa na cikakken ɗan adam yanzu ya gane, ya shiga hankalinsa, ya san su kula da iyayen. Da haka wanda bai da 'ya'ya, in ji Hausa suke cewa dole ya koka, domin me 'ya'yan Allah ya shirya mishi da su, to kullum suna kasancewa cikin neman ya za su yi su kyautayi ga iyayensu, su kyautata musu. Wannan kuma abin sanyi ne a cikin zuciya, abin faranta rai. Don haka wannan ya zamanto ni'ima ce. ‘Ya'ya suna kasancewa dalili na hauhawar ayyukan alkhairi na iyaye, mizaninsu yayi nauyi, musamman a akan abin da yake na samun makoma kyakkyawa ranar gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana hadisi ingantacce wanda ya ce idan ɗan adam ya mutu, idan ɗan adam ya mutu, to komai nashi zai tsaya cik sai abubuwa guda uku. Abu na farko ya ce sadaka jariya, abu na biyu ya ce ilimi da zai bari da za a ci gaba da amfana da wannan ilimin idan rayuwar shi ta ƙare. Abu na uku shine ‘ya'ya na ƙwarai wanda za su rinƙa yi mishi addu'a. Ashe ‘ya'ya ni'ima ne ta wannan fuska, domin za su kasance suna yi wa iyayensu addu'a alkhairi idan babu su. Sannan akwai wani hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah madaukakin sarki zai ɗaga darajar bawa nagartacce a cikin gidan aljanna. Muƙaddara mu ce yanzu watakila yana gida na bakwai ko hawa na bakwai, sai ga an ƙara yin sama da shi. Sai ce ya rabbi anna li hadha, daga ina na samu wannan? Ni dai na san ga iya aikin da na aikata, ga iya sakamakon da na samu, ta ina na samu ɗaukakar darajar nan? Sai a ce mishi bistighfari waladika laka, saboda neman gafarar Ubangiji da ɗanka ya kasance yana yi maka akan abin da ka aikata na kurakurai. Allah ya amsa addu'o'in wannan ɗanaka, ya yafe maka kurakuranka suka zamanto hasana, sai aka ƙara ɗaukaka darajarka. Da haka ta wannan fuska ‘ya'ya sun zamanto ni'ima ne ga ma'abocinsu. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin fuskokin da ‘ya'ya suke zamanto mawa iyayensu ni'ima a cikin rayuwarsu ta duniya ko kuma a samun makomansu ko ɗaukakar darajarsu ma ko bayan da sun shiga aljanna ne. To amma kamar yadda muka faɗa, akwai waɗanda ‘ya'ya suke zamanto musu akasin haka. Ta wane irin fuskoki ne ‘ya'ya suke zamanto wa iyayensu jarabawa? Ta wane irin fuskoki ne ‘ya'ya sukan kasance wa iyayensu wani yanayi da za a ce alatir da shi kai ina ma da ka ce? Tunda Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna, mun yadda Qur'ani gaskiya ne, sanu dai lallai dukiyoyinku da ƴaƴayenku fitina ne, jarabawa ne a gare ku. Ai ikhtibarun wa ibtila, Allah zai jarabce ku da su domin ya ga yaya za ku yi, za ku aikata kyakkyawa ko za ku zarme, za ku kauce wa hanyar Allah. Shi sa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Lallai wa'inda kuka yi imani ku sani cewa a cikin matayenku da ƴaƴayenku akwai maƙiyanku, to ku kiyaye su, ku yi kaffa kaffa da su. Ɗan adam zai iya cewa yaya zan haifi ɗa ya zamo maƙiyina, ya zan auro mata tana so na ina santa amma a ce maƙiyata. To bari mu ga wani fuskoki ne Allah Maɗaukakin sarki yake tabbatar da wannan ƙiyayya wadda take ta haƙiƙa, ƙiyayya wadda take amsa sunan ƙiyayya ta gaskiya, ba wai ƙiyayyar da sai an fito fili an yi ta ba. Ƙiyayya wadda take idan ta kasance ta zamanto shinge tsakaninka da abin da za ka aikata da Allah Maɗaukakin sarki ya maka umarni, wannan ita ce ƙiyayyar da babu wata ƙiyayya da take sama da ita. ‘Ya'ya suna zamantowa iyayensu fitina da jarabawa idan suka shiga tsakaninsu da yi wa Allah Maɗaukakin sarki biyayya. Ƙiri-ƙiri Allah ya ce kar a yi kaza, amma saboda ƙarfin wannan soyayya da take zuciyarka ta ‘ya'yanka, kana gani suna aikata abin da yake ko su ja hannunka su kai ka zuwa ga aikata abin da yake na haramun ne, ana yi ko ba a yi. Ƙiri-ƙiri iyaye suna kallo, Allah ya ce kar a yi kaza, amma saboda ‘ya'yansu suna so, mu wallahi mama kaza muke so mi, dan Allah mama yau dai biki ake yi a gidan su ƙawata wance, ke ban kuɗi in yi ɗinki kaza. Kin sani cewa ta yi ɗinkin nan na rashin mutunci haramun ne. Kin sani cewa ta sanya kayan nan ta fita ta je ta yi rawa a gaban makaɗi ko a gidan biki, ko ta sanya mayafi ko turare ko ƙarin gashi ta fita da shi haramun ne. Kin sani cewa ga wasu abubuwa wanda Allah ya zayyana su haramtattu a kwalliyar ya mace, amma saboda ‘yarki tana so kuma kina ganin abin da za ta yi kenan ta ji daɗi, sai ki shiru, sai ki bata lasisi, ki zuba mata ido ta je ta yi. Saboda me? Ƙarfin soyayya da take tsakaninki da ita, wannan ƙauna ɗin sai ta rufe miki ido, ki kasa tsayar da ita akan iyakar Allah Maɗaukakin sarki. Ko kuma Allah ya jarabce ki da yaro wanda yake fama da wani yanayi ko na rashin lafiya ko na wani abu wanda yake marar daɗi, sai a zo a ce miki ki yi kaza, ki yi kaza, ko ki je gurin ɗan tsubbu kaza ki nemo magani za a samu mafita. Ki je ki aikata sabon Allah saboda me? Kina neman wa ɗanki sauƙi da sassauci akan yanayin da yake ciki. A nan sun zama fitina ko ba su zama ba? Sun zama fitina tun da yake sun shiga tsakaninki da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya miki umarni ki yi, ko.
Ko kuma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hane ki, sai kika zake wannan abin saboda ki cimma abin da kike so ki cimma na daɗaɗa zuciyar ɗanki saboda ƙarfin soyayyar da kike mishi. ‘Ya'ya suna zamantowa fitina ko jarabawa ga ɗan adam ta ɓangaren samuwarsu ko rashin samuwarsu. Idan mun ce ta ɓangaren samuwarsu, Allah sai ya baka ‘ya'ya ɗin ga sunan a hannunka, ya azurta ka da su, amma sai su zamanto jarabawa ta fannin me? Ta fannin ka riƙa jin kai fa wani na musamman ne ko wani matsayinka ne ya kai ga cewa Allah ya baka waɗannan ‘ya'ya ɗin. Sai a dinga alfahari ana cika baki da cewa mu Allah ya bamu, mu muna da ‘ya'ya. Musamman irin abin nan da ɗazu na faɗa na cewa ɓirɓishi ne na jahiliya, na gargajiya da maguzanci. Wata idan tana ganin a gida Allah ya bata ‘ya'ya maza sama da abokan zamanta, sai ta riƙa ganin kanta ta ce a sama, uwan masu gida. Ai ta ci gida, ko haka ake cewa, ai ta ci gida, ‘ya'yanta biyar fa duk maza, ‘ya'yanta bakwai din menene kin ci gida? Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Baki san wane ne mai amfani ba. Baki san waye idan ya zama wani abu zai zamanto muku sanyin idaniya, mai jibintar lamari, mai biyayya da za ku samu sanyin zuciya da shi ba. An sha gani a rayuwa misalai daban-daban a wurare daban-daban, inda waɗanda ake ganin su ne ƙasƙantattu koma baya su zo su zamanto sun zama wani abu, su riƙe ragamar gurin. Waɗancan kuma da ake ganin su ne wani abin sai dai su zo su bu baya. Da haka idan ‘ya'ya suka zamanto samuwarsu a gare ki wani masdari ne, ma'ana wani yanayi ne da za ki riƙa jin alfahari da shi, kina ganin ke ta musamman ce, in ma ke Allah ya baki bai ba abokiyar zamanki ba, ko kuma ke Allah ya baki wani jinsi ya tara wa abokiyar zamanki wani jinsi, ko kuma ke gina ganin ke ce babba a gida, uwar manyan 'ya'ya, abokiyar zamanki ta zo daga baya yanzu ta fara haifa, kawai ki riƙa wani alfahari kina ganin ai 'ya'yanki su ne gida, 'ya'yanki su ne ƙarfin gida, 'ya'yanki su ne kaza, 'ya'yanki su ne kaza. Wannan ki sani idan kika samu kanki a wannan yanayin, to lallai kin samu kanki a jarabawa. Allah Maɗaukakin sarki da yake ba da labarin alƙaryan nan da ya aiko musu da mai tunatarwa, mai wa'azi, amma sai suka kasance sun kafurta da abin da Allah ya aiko musu. Wa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun. Sai suka ce mai wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin. Ina yanda muke da tarin dukiyan nan da 'ya'yan nan a ce za a azabtar da mu? Suna ganin sun gama samun ƙarfi na rayuwar duniya, sun gama kafuwa, suna ga duk wani abu da zai zo ya same su ai su suna da kariya. Amma al'amarin ba a nan yake ba. Al'amarin Ubangiji ya fi ganin domin zai iya juya al'amuransa yadda ya ga dama a lokacin da ya so. Don haka kar ki kasance cikin mai alfahari da 'ya'ya idan Allah ya baki, ko wani jinsi akan wani jinsi, ko wani yanayi akan wani yanayi, domin ke ma ba tsiminki ba ne, ba dabararki bace, ba iyawarki bace. Falala ce daga Allah Maɗaukakin sarki kuma jarabawa da ya baki wannan sai ya ga yaya zaki yi. Kar ki je ki faɗa irin aikin nan na wannan mutumin da ya kasance ma'abocin lambuna guda biyu da Allah ya bamu labarin shi a cikin Suratul Kahf. Yana ganin ya samu yalwa ta arziki, yana ganin Allah ya buɗa mishi, ya yalwata mishi, ya kai matsayin da yake ganin shi fa na musamman ne, shi fa ya kai wani geji da yana ganin cewa wani abu ba zai riske shi ko ba zai cutar da shi ba. Amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mishi da jaraba, domin cewa yayi wa da abokin tattaunawarsa, wa kana lahu thamarun fa qala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Ku duba ku gani, na fi ka dukiya, na fi ka tarin 'ya'ya, don haka kai ɗin ba komai ba ne ba, ba kowa ba ne. Sai Allah ya jarabce shi akan wannan abin. Don haka mu ji tsoron Allah, mu gane cewa ‘ya'ya ba za su amfanar da mu ba kuma ba su cuta mana ba. Inda za su yi mana amfani shine zamanto mun tarbiyyance su akan tarbiyya wadda take ingantacciya, wadda take za ta zamanto ta sa su ko ta ɗora su a turbar da za su kasance ‘ya'ya nagartattu da Allah Maɗaukakin sarki zai yi ba su kyakkyawan sakamako, kuma mu samu kamashin wannan kyakkyawan sakamakon a gurin Allah ranar gobe kiyama. ‘Ya'ya suna zamantowa fitina ne ga iyayensu ta ɓangaren nauyin hakkin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora na ‘ya'ya ɗin a wuyan iyaye. Wallahi nauyi ne ba ƙarami ba.
Nauyi ne mai girman gaske. Ya isa ya nuna mana nauyin yadda Allah ya ce, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa dukkaninku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku akan wannan abin kiwon da aka baku. Da Allah, in Allah ya baki ɗa ɗaya, tambaye ki da ta mai ɗa biyu ba ɗaya bace. Wanda Allah ya ba wa uku, tambaye shi da ta mai biyu ba ɗaya bace. Wanda Allah ya ba biyar, tambaye shi da ta mai ɗaya ba ɗaya bace. Domin kai za a tambaye ka akan guda ɗaya, shi za a yi mai riɓi biyar. Me kai akan wannan ɗan da Allah ya baka? Ka sauke amanar da Allah ya ɗora maka, ka kula da tarbiyyar shi, ka ci da shi da halal, ka kula da lafiyarsa, ka kula da hai'arsa, ka ɗora shi akan ingantattu da ɗabi'u waɗanda suke kyawawa. Dole waɗannan abubuwan sai an tambaye ka akai. Ni'ima ce Allah ya maka, kuma summa la tus'alunna yawma idin 'anil na'im. Allah sai ya tambaye ka akan wannan ni'ima da ya baka. Ta haka a wannan fannin in muka kalla ta wannan ɓangaren, ‘ya'ya jarabawa ne a wannan ɓangare ɗin. Domin idan baka sauke hakkin da Allah ya ɗora maka nasu ba, to ka shiga wahala. Ka haɗu da wahala a gaban Allah ranar gobe kiyama. Allah ya kiyashe mu. Shi sa abin yake buƙatar haƙuri, yake buƙatar jajircewa, yake buƙatar kulawa ta musamman saboda a sauke nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora. Yanayi na huɗu da ‘ya'ya za su iya kasancewa iyayensu a matsayin fitina shine wanda muka buɗe da shi tun farko, na cewa ‘ya'ya sukan iya zamantowa sun kange iyayensu tsakaninsu da aikata wani aiki ko umarni na Ubangiji na alkhairi. Wancan na farko akan karan kan ‘ya'yan, wannan kuma akan iyayen su karan kansu. Mu ɗauki misalin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ɗan shi ɗaya tilo Ismail alaihi salatu wassalam, da ya yi mafarki ya ga cewa yana yanka wannan ɗa, kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. Ya bunayya inni ara fil manami azbahuka fanzur ma za tara. Dubi shekarun da yayi bai haihu ba, har ya rinka roƙon Allah kamar yadda muka faɗa tun a farkon zaman, rabbi habli minas salihin. Sai Allah ya azurta shi da Isma'il nan ɗa ɗaya tilo. Sai kuma ya mafarki cewa yana yanka ɗan nan, kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. Sai ya zo ya samu wannan ɗa, sai ya ce mashi, ni na yi mafarki cewa ina yanka ka, fanzur ma za tara, to yanzu ya za a yi? Da ɗan da uban duka sai suka sallama wa Allah al'amarinsa. Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as. Ya babana, ka aikata abin da aka yi maka umarni, ni zan kasance insha Allah daga cikin masu haƙuri da ɗaukan jarabawa. Da Allah, duk abin da Allah ya miki umarni ki yi a rayuwarki ko ki bari, ya kai nauyin irin wannan jarabawa? Bai kai ba. Amma ku duba ku ga annabin Allah, saboda ƙarfin tauhidi da yake a zuciya da sallamawa akan al'amarin Allah, da ɗan shi ma mai biyayya mai haƙuri, shi yasa Allah ya ce fa basharnahu bi ghulamin halim, saboda kaiwa makura ne gurin haƙuri da sallama wa umarnin Ubangiji ya kai ga irin haka. Suka je ga baki ɗayansu za su tabbatar da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki ko umarnin Allah. To ina ga ke da ni da duk abin da Allah ya mana umarni bai kai wannan nauyi ba, bai kai wannan yawa ba. Da haka karki bari ‘ya'yanki su kasance miki shinge tsakaninki da aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya miki umarni da shi. ‘Ya'ya suna zamantowa iyayensu fitina yayin da Allah ya ba su ya karɓa. In Allah ya azurta su da shi, su munna, su farin ciki, su gode masa, amma wasu jarabawarsu tana a cikin me? In Allah ya karɓi ‘ya'yan, sai a fita daga hayyaci, a furta kalmomi waɗanda suke kafircewa ne ga Allah Maɗaukakin sarki, saboda tsananin ƙaunar da ake yi wa ‘ya'yan. Sai ya kasance an yi kalmomin da suna kai mutum zuwa ga halaka, kai mutum da cikin nunawa ƙarara na rashin yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara a kanka na jarabawar da ya maka. Dama bayarwar jarabawa ce, kuma karɓan ma jarabawa ce. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi ingantacce, wanda hadisin ya ɗauko labarin manzo Allah yake cewa idan aka karɓi ran ɗaya daga cikin ƴaƴayen wani daga cikin bayan Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da mala'iku, kun ɗauko ran ɗan gidan bawa nawa ne? Sai mala'iku su ce eh. Kun ɗauko ran fure na zuciyar wane ko ɗan itaciya na zuciyar bawa na wane? Sai mala'iku su ce eh. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to me wane ya ce? Subhanahu rabbuna, ba dan bai sani ba. Me wane ya ce da aka Ɗauki ran ɗansa, sai mala'iku su ce hamidaka wastarja, ya Ubangiji yayi godiya a gare ka kuma yayi istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya yadda da abin da ka aiko masa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to ku gina wa bawa na ɗinnan gida a aljanna, ku sa wa wannan gida suna da Baitul Hamd, gidan godiya da yabo da jinjina ga Allah Maɗaukakin sarki, saboda me? Ya karɓi jarabawa. Amma wanda ya kafirce fa, wanda ta yi munanan kalmomi, za ta samu wannan? Ba za ta samu ba. Da haka a wannan bigiran na ba da 'ya'yan a azurta ka da su a kuma karɓe su, shi ma jarabawa ne. Wannan kaɗan kenan daga cikin fuskokin da 'ya'ya suka kasancewa ko suke kasancewa iyaye ni'ima ko kuma ibtila'i ko jarabawa. A gurguje, kowa ya sani cewa ba wanda zai so 'ya'yan shi su ja shi su kai shi zuwa ga bigiran da za a zo ana cewa ina ma a ci. Kowa bai so idan an jarabce shi ya kasance bai ci wannan jarabawar. To ya za a yi, waɗanne hanyoyi za mu bi mu samar wa 'ya'yanmu wani bigire, mu zamanto cewa 'ya'yan nan sun kasance mana cikakkiyar ni'ima da za mu ji daɗinta a rayuwarmu ta duniya, sannan kuma mu zamanto mun samu kyakkyawan sakamako a ranar gobe kiyama? Akwai hanyoyi waɗanda malamai suke faɗa da yawa waɗanda in an bi su za su kai ka zuwa ga samun nagartattun 'ya'ya, amma za mu taƙaita saboda yanayin lokaci akan abubuwa guda uku. Abu na farko, samar wa 'ya'yan nan uba ko uwa ta ƙwarai. Ɗazu mun yi magana akan abin da ya shafi mahaifiya, ba za mu maimaita ba. Magana akan abin da ya shafi uba, lallai ne majibinta lamari su yi ƙoƙarin samar wa 'ya'yayensu mata maza nagartattu waɗanda za su riƙe su da amana akan addinin Allah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, idan wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo ku aura masa, domin wannan ne zai bayi zuwa ga mai a haifi 'ya'ya waɗanda za su kasance nagartattu. Addu'a akan cewa Allah ya azurta ka da 'ya'ya na ƙwarai ɗin, domin annabawa ma ba su wadatu da yin wannan addu'a ba. Mun karanta addu'o'in da annabawa suka yi na cewa Allah ya azurta su da 'ya'yaye waɗanda suke nagartattu, kuma salihan bayi nagartattu da suka biyo baya suna kwafar wannan sunna ta annabawa. Abu na uku wanda malamai suke ambata shi a farko-farkon hanyoyin da ake bi gurin samun nagartattun 'ya'ya shine gudanar da rayuwar auren ita karan kanta akan hanyar Allah da manzansa, koyarwar da addini ya bayar, ta'alim na addini, to a yi ƙoƙari a bi su, wannan zai haifar zuwa ga a samu 'ya'yaye waɗanda suke nagartattu. In an haifi 'ya'ya, akwai abubuwa manya guda uku da a ƙarƙashinsu abubuwa masu yawa suke darasa, amma kar ki yadda ki haifi 'ya'ya ba ki kafa musu waɗannan abubuwa guda uku ba. Abu na farko, ki tarbiyyanci 'ya'yanki akan ɗayanta Allah Maɗaukakin sarki da kuma tsoronsa, kiyaye dokokinsa. Me Allah ya ce? Ki sa wa ɗanki aƙidar cewa saboda me ma ya samu a ban ƙasa. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mun. Da haka abu na farko da ya kamata yaro ya samu saƙon shi shine me an halicce shi ne dan ya bauta wa Allah. Ba za ki zaunar da ɗaki ka makaranta mishi kitabut tauhidi ba ko usulul salasa ko kaza, ba zai fahimta ba. A maganganunki da ayyukanki zaki dora mai wannan tunanin har ya kai shekarun da zai riski abin da ake so ya riska din. Shi sa al-Imam Shamsuddin Zahabi yake cewa ya zama dole akan iyaye su koya ma wa 'ya'yansu, su sanar da su abin da ya kamata su kauce mawa cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hane su, kuma su ɗora su akan abin da ya zama lallai su itiƙadin shi, ma'ana su kulle shi a cikin zuciyarsu na aƙida wadda take kyakkyawa. Sai a koya wa ɗa abin da ya shafi kyau ingantaccen tauhidi, sannan a koya mishi ɗabi'u waɗanda suke nagartattu, kuma a nuna mishi girma da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da matsayin da yake da shi. In ɗa ya kafu akan haka, to ana sa ran zai kai zuwa ga abin da ake so a kai. Da haka abu na farko shine me? Kyakkyawar aƙida. Kyakkyawar aƙida da ɗa zai iya samunta daga gurin iyayensa wanda za su ɗora shi akai. Abu na biyu shine a tarbiyyance shi akan ganin girman iyakokin Allah Maɗaukakin sarki. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi, a yi. Abinda Allah ya ce a bari, a bari. A sa mishi aƙida ta cewa Allah Maɗaukakin sarki duk abin da kake yana kallon ka. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin. Duk ki sa wa ɗanki wannan. Ba wai tsoron ki ba, tsoron wa? Allah Maɗaukakin sarki. To sai ya kiyaye iyakokin Allah ko a gabanki ko ba a gabanki ba.
Ya gane cewa irin wasiyar da Luqman al-Hakim yayi ma ɗansa, ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Ki sa wa ɗanki wannan aƙidar, in ya ji tsoron Allah ya yi to sai ya kiyaye iyakokin Allah. Abu na uku shine ki tarbiyyanci ɗanki akan kyawawan ɗabi'u, nagartattun ɗabi'u da addinin musulunci yayi umarni da bayi su rayu akan shi. Ki koya wa ɗanki gaskiya, ki koya wa ɗanki girmama na gaba da shi, ki koya wa ɗanki riƙon amana, ki koya wa ɗanki tsaftar harshe, abin da ya shafi gaskiya da zai furta ya furta ta, ƙarya ya kauce mata, ba shi ba gulma, ba giba, ba annamimanci, ba kaza, duk ki koya wa ɗanki. Ki koya wa ɗanki sadar da zumunci, ki koya wa ɗanki tausayi da jin ƙan na ƙasa da shi, ki koya wa ɗanki sirri da riƙon amana. Halaye waɗanda suke nagartattu na addini, yaro tun yana ƙarami ake koya mishi. Man shabba ala shay'in shaba alai, duk wanda ya taso akan wasu ɗabi'u to akan shi ake sa ran har tsufa zai zamo akai. Da haka yaro tun yana ƙarami a ɗora mishi kyawawan ɗabi'u. Mu ɗauki misalin sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadiminsa Anas bin Malik radiyallahu anhu, yake ba da labari yana wasa tare da yara a gurin wasa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wucewa, sai ya gansu, sai ya musu sallama. Ku duba kyakkyawan hali na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya musu sallama sai ya kira Anas, sai ya aike shi. Da Anas ya tafi wannan aiken, bi ɗabi'a idan Anas zai koma gida ƙarfe 4 ne, ya tafi wata hidimar ya je ya da sannan ya koma gida, dole zai koma mai bayan ƙarfe 4 saboda ya tafi wata hidima. Yana shiga gida sai mahaifiyar shi sai take ce mishi, me ya tsare ka baka dawo da wuri ba? Sai ya ce mata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya aike ni wata buƙata. Sai ta ce, mecece wannan buƙatar? Sai ya ce mata, innaha sir, wannan sirri ne tsakanina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bata ce gaya mun ba, ai ni babarka ce, dalla me na ɓoye min, to ka faɗa min mana. Sai ta ce mishi, la tuhaddithanna bi sirri rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ahada, kar ka sake ka ambata wa kowa sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ku duba ku ga nagartacciyar uwa da irin yadda ta ƙarfafi ɗanta akan kyakkyawar ɗabi'a. Dama tun farko da yayi ɗin ya samu training ne, an koya mishi riƙon amana ne, an koya mishi kiyaye sirrin wanda ya amince mishi. To da irin waɗannan misalai wanda suke burjik masu yawa a cikin magabatan wannan al'umma, za mu gane yaro ɗora shi ake akan kyawawan ɗabi'u. Don haka waɗannan su ne manyan abubuwa guda uku: yaro ya samu kyakkyawar aƙida da tauhidi, yaro ya kiyaye iyakokin Allah Maɗaukakin sarki, yaro a tarbiyyance shi kuma a ɗora shi akan nagartattun ɗabi'u. Duk ɗan da ya samu waɗannan abubuwan to ya samu tarbiyya wadda take ingantacciya. Akwai abubuwa da dama waɗanda za su kai ka zuwa ga cimma waɗannan manyan manufofi ɗin guda uku ko manyan ayyuka dunkulallu guda uku. Na farko, dole ka nemi agaji da tallafi daga gurin Allah Maɗaukakin sarki, domin ba za ka iya ba. Baka da iko, baka da isa, baka da iyawa, la haula laka wala quwwa. Zaka ka nemi agaji a gurin Allah Maɗaukakin sarki akan tarbiyyar ƴaƴan nan ta hanyar yin addu'a Allah ya taimake ka, kuma ka yi musu addu'a Allah ya shiryar da su, domin shiriya a hannunsa take. Zukata, manzo Allah ya ce, baina asabi'ir Rahman yuqallibuha kaifa yasha. Allah Maɗaukakin sarki zukatan bayi da ikon jujjuya su yana hannunsa. Da haka ki roƙe shi ya taimake ki akan tarbiyya, kuma ki roƙe shi ya tabbatar miki da ƴaƴan akan shiriya in ya shiryar da su, in kuma sun kasance batattu ki roƙe shi ya shiryar miki da su. Ki dasa wa ƴaƴayenki kyakkyawan aƙida tun suna ƙananan yara. A yi ƙoƙari duk abin da hali zai yi, duk rintsi duk wahala, kar a ci da ƴaƴa da haram, komi ƙanƙanta haram ɗin nan, domin haram idan ta shiga ɓata al'amari take, gurɓata shi take. Hadisi ya inganta daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ka'ab bin Ujra da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, babu wata tsoka da za ta toho da abin da yake na haramun ne face ya kasance wuta ita tafi cancanta da ita. Da haka in kin ci da ƴaƴanki da haram, in kun ci da ƴaƴanku da haram, kuna bayuwa ne zuwa ga su kasance mutanen banza, domin su kasance cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai ƙona su da wuta. Allah ya kiyashe mu. A yi ƙoƙari a nuna musu munanan ɗabi'u da munanan halaye domin su kauce musu, a ɗora su akan turba da tafarki na Alƙur'ani mai girma. Domin duk wata shiriya tana biyo bayan shiriya ne ta Alƙur'ani, wanda daga cikin magabata yana cewa ka koya wa ‘'ya'yanka Ƙur'ani, Alƙur'ani zai koyar da su Komai wanda yake ingantacce, nagartacce. A kula da su wurin ɗora su akan ko ba su kariya da azkar wanda shari'a ta tabbatar. Addu'o'in nan da suke ba wa kariya ga ɗan adam, addu'o'in safiya da maraice, addu'o'in kwanciya bacci, tashi daga bacci, fita gida, shiga gida, kewayawa makewayi, fitowa makewayi, cin abinci, ko menene da yake akwai ingantacciyar addu'a, to a koya musu, domin wannan zai sa shedan rabansa ya karanta a tare da su. A matsar da su ko a yi musu nisa da abin da yake na matsaloli da ƙalubale na tarbiyya, abin da ya shafi kallace-kallace, abin da ya shafi wayoyi, kamar yadda na faɗa ran nan an yi wannan tattaunawa mai tsayi a shirin da aka gabatar. Sannan ki zamanto wa 'ya'yanki kyakkyawan abin koyi, kyakkyawan abin kwaikwayo, domin duk abin da kike yi suna kwafa ne, automatically suke kwafa daga gare ki. Ba wai abin da kike faɗa ba ne ba kaɗai yake tasiri, aikin ki ya fi tasiri a kansu sama da maganarki. Sannan ki samar musu da abokai na ƙwarai wanda za su kasance suna kwafan kyawawan ɗabi'u daga gare su. Ba ki bar abotar ɗanki a hannunsa ba, duk wanda ya kwaso ya yayi mo shi kenan ya zama aboki, wannan zai haifar da zuwa ga gurɓacewar tarbiyyar shi da tunanin shi. Da waɗannan 'yan takaitattun nasihohi nake fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu amfana da abin da muka tunatar da junanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da zuriya wadda take tayyiba, nagartacciya, wadda za mu yi alfahari da ita tun a rayuwarmu ta duniya har zuwa ga rayuwarmu ta lahira, saboda irin kyawun matsayi da makoma da za su kasance mana silar samun sa a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da abin da na faɗa na daidai ya sa mu tarayya da ni da ku a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi, wanda kuma na yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana kuma ya nusar da mu shi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.